Zuwa yanzu dai, mai girma gwamnan jihar Katsina, His Excellency Dr. Dikko Umar Radda, ya bayyana wa duniya aniyarsa na ganin cewa ya magance matsalar tsaro, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon a tattaunawarsa tare da manema labarai.
Wani ya gaya man Fulatanci, uwata ba Fulatana ce, danginta har yanzu akwai wanda ke cikin daji. Har wani ya gaya man Fulatanci, ubana ba Fulatani ne. Har wani ya gaya man Fulatanci, ɓarawan mutum ya zo yana sace mutane, yana yanka su, yana cin mutuncinsu, shine za a kare?
To gwamnatin
Dole mu kyala mutane su kare kansu da mutuncinsu. Kuma a matsayinmu na gwamnoni, wallahi tallahi sai dai raina ya fita, ba zan yadda ɗan ta'adda ya zo ya ci mutuncin mutane ba. Ina da yadda zan yi, ba zan yi ba. Wannan abun ya kai halin da Arewa dole mu haɗa kanmu mu ga cewa mun kawo ƙarshen wannan matsala. Matsala ce da ta dame mu, kuma duk wanda ke wani surutu akasin haka, saboda ba 'yan uwan shi da dangin shi ake kashewa ba, ake cewa mutunci, ake ƙwace ma duki.
Ka yi maganar haɗin kai. A mun ga jihar Katsina ta zo ta ƙaddamar da waɗannan 'yan sintiri. Shin ya maganar sauran jihohin da jihar Katsina take makwabtaka da su? A lokacin da za a yi wannan, baka ga cewa ya kamata a haɗa kai da duka sauran jihohi a haɗa a yi ba?
Tun da aka rantsar da mu a matsayinmu na gwamnoni, muka fara yin mitin a tsakaninmu na yaya za mu yi mu fuskanci matsalolin da ke damunmu. In kika lura, wannan ƙaddamarwar da muka yi, duk gwamnonin da ke jihar Arewa maso yamma sun halarci wannan taron da muka yi. Ko jihar Kaduna da ba su zo ba, sun aiko da kwamishinan su wanda ya wakilci gwamna. Wannan kuma bayan mun tashi taron, sai da muka sake yin mitin mu gwamnonin Arewa. Kafin a yi wannan mitin ɗin, wata ɗaya da ya wuce, gwamnan Zamfara ya neme mu, mun zauna da shi, mun gwada mashi irin shirye-shiryen da muka yi, mun gwada mashi irin dokar da muka yi. Ya anshi wannan dokai, ya je yana irin wannan shirye-shirye a jihar Zamfara. Radda muka yi wannan taron, gwamnan Sokoto bai tafi ba sai da ya bar ma'aikatan shi da 'yan majalisar shi suka zauna da kakakin majalisar mu na dokoki, suka gwada masu dokar nan. Shi ma ya tafi da ita, ya ce da niyyar zai yi. Su dukkan gwamnonin nan na jihar Arewa sun nuna haɗin kansu, sun nuna goyon bayan su, su ma za su yi irin wannan abun domin mu haɗu mu kare. In ka kare Katsina ba a kare Zamfara ba, to kamar wata matsalar ce babba aka ƙara haddasa.